A jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel tamu mai albarka. A kamar yadda kuke gani, a yau zan yi ɗan yin bayani ne akan yadda mutum zai yi ya ɗan buɗe abin da ake cewa Pi wallet ɗinsa. Shi Pi wallet gaskiya abu ne mai matuƙar muhimmanci a yanzu. Idan baka da shi, ka yi ƙoƙari ka buɗe shi. Saboda Pi wallet a halin yanzu da muke ciki shine gurin da idan aka gama mining za a turo maka wallet ɗinka, coins ɗinka a ciki, ta inda za ka iya zuwa ka tura ma wani ko ka je ka kai shi duk wata kasuwan da aka yi coins ɗin daga cikin wannan wallet ɗin. So a halin yanzu, kafin in kai ku, sannan akwai update da suka kawo wanda mutum zai saka information nashi na su date of birth da su duk wani bayananka da za ka iya sawa a ciki. Sun kawo duka a gurin, akwai inda za ka shiga ka saka. So kamar yadda kuke gani, shi Pi browser akwai yana da ɗan dokoki gaskiya yayin buɗe shi. Mutum ya kiyaye. Idan ka san wayar ka ma ba ta da cikakken cajin da har ka gama buɗe shi, so kar ka fara. Dan akwai mutanen da wallahi wani ya fara buɗewa, kafin ya ƙarasa buɗe wallet ɗinsa sai wayarsa ta ɗauke. So a halin yanzu yana nan wallet ɗin bai buɗu ba, sannan kuma ba daman ya buɗe wani sabo, saboda sun ba shi wannan kalmomi da ake ɗauka a rubuta guda 24, sun ba shi shi. To amma bayan sun ba shi, bai gama kwafewa ba har wayan ta ɗauke. To kafin ya gama kwafewa wayan ta ɗauke. Kun ga halin yanzu bayan da zai samu kalmomin nan, ƙarshen ta muna tunanin ma ya asara account ɗinsa shi ka in dai ba wani update suka bayar ba kafin su yi launching. So gaskiya yana da kyau mutum ya kula sosai yayin buɗe wallet ɗin nan, sannan kuma ya tabbatar wayarsa tana caji, sannan ya tabbatar yana ajiye da ɗan bironsa da takarda wanda zai kwafe wayannan kalmomi da suke bayarwa guda 24 na security a wannan wallet ɗin. So kamar haka yanzu in ka shigo, amma ka tabbatar sai ka sauke Pi browser akan wallet ɗinka, akan wayarka. Ga tana, abin da ake cewa Pi browser, kun ganta. So kamar yanzu in baka da ita, zaka iya zuwa cikin Play Store ɗinka. In kana downloading akan wayarka, sai ka je sai ka shiga cikin Play Store ɗinka. Kamar wannan abun, gashi nan, abin da ake cewa Play Store. Idan na shiga cikin nawa, kun ga haka zan buɗe, sai in taɓa nan gurin searching, sai in taɓa shi, sai in rubuta Pi browser. Kun kalla? To yayin da na rubuta Pi browser, za ku ga ta fito. Kun ganta nan? Ga ta nan. Kun ga ko gama rubuta ban yi ta fito. Sai ka taɓa kanta. Yayin da ka taɓa kanta, kun gwanawa na riga na ɗauko. A nan gurin zai nuna maka install ne kai, saboda baka ɗauka ba. Kawai install ɗin zaka taɓa, sai ka yi downloading ɗinta. Yayin da ka yi downloading ɗinta, ba cikinta zaka shiga ba don buɗe wallet. Kun gane? A wasu suna buɗewa ta cikinta, amma gaskiya mafi muhimmanci ka shiga ta cikin Pi app ɗinka. Kamar misali yanzu kun gani, ga Pi app ɗina, application na Pi, shi zan shiga ciki, amma ga can Pi browser ta, amma ba zan shiga ta cikin ta ba saboda ina son buɗe wallet. So amma ku sani, ni na riga na buɗe wallet ɗina akan wannan account ɗin. Just kawai zan ɗan muku yanda za ku buɗe ne, saboda na ɗan yi screenshot ɗin yanda na yi na buɗe. Duk zan nuna muku insha Allah. In ka bi yanda na nuna ɗin, Allah da haka zaka buɗe naka successfully bi ta'ala. So zaka taɓa kan wallet ɗinka, Pi ɗinka zai buɗe kamar haka. Yayin da ya buɗe maka, zaka zo nan gurin dashboard. Na san kowa ya san dashboard na wallet nan, kun gan shi nan. Zaka taɓa shi. Yayin da ka taɓa shi, zai kawo ka guri kamar haka. Yayin da ya kawo maka guri kamar haka, zaka kalli gashi farm, home, waye waye, duk ga sunan dai a rubuce haka. So abu na biyun nan shi ake so ka taɓa. Gashi nan sun rubuta Pi browser. Idan wallet ka zo buɗewa, shi zaka taɓa. So yayin da ka taɓa shi, zai kawo maka guri kamar haka. Kun gani? So in ya kawo maka guri kamar haka, so nan gurin zaka taɓa. To amma kun san ni yanzu ba buɗewa zan yi ba, na riga na buɗe. Zan nuna muku dai in ka danna nan gurin inda zai sake nuna maka. So zan yi minimize na kai na koma na mayar da ku kan fotunan da na buɗe. Kun kalla wannan, kun ga exactly shine abin da ya nuna mana a cikin wancan browser din, ai a cikin Pi ɗin nan kafin in taɓa, tunda na ce muku da ba buɗewa zan yi ba. So idan ka taɓa nan ɗin, kaga inda zai kawo ka, zai kawo ka guri kamar haka. Kun ga zai kawo ka guri kamar haka. So me kuka ga sun rubuta a nan gurin? Sai suka ce "Generate your wallet." Kun gane? Sai suka ce "Do not press back button until you finish the whole process." Kun gane? Suka ce karka yadda ka danna back button, wato maballin da zai mayar da kai baya daga nan. Kun gane? Sai suka ce har sai ka gama wannan hanyoyin ƙirƙirar wannan wallet din. Kun gane? Sannan nan gashi nan suka ce Your wallet can technical stores multiple assets. Sai suka ce nan gaba wallet ɗinka zai iya ajiye coins da yawa a cikinsa, wato ba ma Pi ba kenan, kun gane? Za su iya bada dama a ajiye wani. So says presently it will be given hundreds, kun gane? Sun ce za su baka coins guda 100, amma mai ka gani a gaba? Suka ce test Pi. Suka ce za su baka Pi guda 100 na testing a cikin wannan wallet ɗin ka bude by the Pi testing, kun gane? So idan ka bude, za su baka guda 100, za su abunan naka. So abin da za ka yi a nan gurin, idan ka zo za ka taɓa generate wallet nan ne. In ka taɓa shi, so bari ga gurin da zai kawo ku, zai kawo maka guri kamar haka. So kun ga wannan shine kalmomin da suka bani guda 24. To amma kun ga saboda tsaro na dan ɓoye muku sauran a ƙasan nan. So bayan wayannan guda uku ma akwai guda biyu a ƙasa. So wannan tsaro ne na wallet ɗina, shi yasa ban buɗe shi gaba. So in ya nuna maka guri kamar haka, abin da ake so, idan har wayanka Android ne, zaka iya screenshot, sai ka yi screenshot ɗinsu. Idan ka screenshot ɗinsu a haka, to sai ka ja, sai ka nan gurin, kamar nan gurin da kuke gani, wato nan ƙasa, sai ka ƙara, sai ka sa hannunka misali kamar haka, sai ka jawo shi sama. Za a ga sauran kalmomin, za a ga sauran kalmomin da suke nan ƙasa, za a ga sun fito. Sai ka ƙara yin screenshot. Idan ma ba haka ba, idan ka samu takardar ka, to kawai ka kwafe wayannan kalmomin ɗaya bayan ɗaya, kun gane? Kamar misali yanzu hakan nan, wannan idan ka kwafe ta wanda aka rubuta kamar ciga nan, sai ka rubuta 1 a gefenta. To kar ka rubuta a gabanta, sai ka dawo ƙasa, sai ka rubuta wannan ta biyun, sai ka rubuta 2 a gefenta. Kowanne ka tabbatar yadda suke a jeren nan, kowanne ka sa masa lamba. Misali, idan ka rubuta ta farkon nan, sai ka rubuta mata 1 a gefenta. In ka rubuta ta biyu, sai ka rubuta 2. So abin da ake so dai, ka tabbatar yadda suke a jeren nan. In ka tashi kawo su nan gurin yayin da zaka buɗe wallet ɗinka, ka kar ka yadda ka ce za ka kawo wannan ta farko sai ka kawo wannan a ta biyu, ko ka kawo wannan a ta farko ka kawo a yayin da suke nan. Haka ake so ka jera su in zaka dawo ka buɗe wallet ɗinka. Sai ka kwafe su a takarda a yanda suke a rubuta. In ka ga dama ma, yanda suke a layi layin nan, sai ka rubuta wayannan guda uku su a layi na farko, layi na ƙasa sai ka rubuta wayannan, layi na uku sai ka rubuta wayannan. Haka dai in ka gama rubuta su, sai ka dan jawo ƙasan nan, sai ka dan nan ƙasan, sai ka dan jawo shi, sauran za su fito. To a yayin da suka fito, sai ka kwafe. In ma ka gama kwafewa kuma, ana so yana da kyau ka taba nan kwafi din. In ka taba shi, to sai ka zo, sai idan wayanka tana da thumbprint, sai ka danna use fingerprint ɗin nan. In wayanka ba ta da thumbprint, sai ka rubuta, sai ka taba nan show alternatives ɗin nan, kun gane? Sai ka taba shi. So in dai wayanka mai thumbprint ne, na baka shawara ka taba wannan gurin da aka rubuta use fingerprint. In ba ta da thumbprint kuma, abin da ake sa yatsan nan, so sai ka taba nan gurin. So yayin da ka taba, zai kawo ku guri kamar haka, kun gane? So zai kawo ka guri kamar haka. In ya kawo maka guri kamar haka, abin da za ka yi, sai ka taba continue. Ba ruwanka da kwafin wani abu saboda ka kwafi wancan. Kar ka yadda ka kwafi wannan. Wannan contract address ne, baka da damuwa da shi yanzu. Sai ka taba nan gurin, kun gane? So in ka taba nan gurin continue ɗin nan, zai kawo ka guri kamar haka. So alhamdulillah, wannan shine fuskar wallet ɗinka. Ka gama creating na wallet ɗinka in ka zo nan gurin. So kun ga coins zan ce muku guda 100 da suke bayarwa na test, kun ga shi? So kun ga nan gurin sending, ga gurin receiving. So idan ma misali har ka fito har ka zo nan baka samu ka kwafe wayancan kalmomin ba a takarda, so kaga nan gurin setting nan, za ka iya taba shi, zai baka gurin da za ka ga wayannan kalmomin. So wayannan guda 100, ku sani ba fa suna ba wa mutane su bane don wai su ƙara yawan coins na mutum. A'a, suna ba mutum ne don ya gwada yayin da zai fara, kamar misali ka koyi yadda za ka yi transfer wa abunan Pi ɗinka zuwa wani account tun kafin su launching na gaskiyan, kun gane? Kamar yanzu misali zan iya tura ma wani wa'annan coins da kuke kallo yanzu hakan nan. Inda kana da Pi, ina da Pi, na buɗe Pi wallet, ka buɗe Pi wallet, za ka ga nan gurin da aka rubuta receiving nan. Idan wani zai turo maka, za ka taɓa gurin ne, zai nuna maka wani abu, sai ka kwafa. In ka kwafa, sai ka je sai ka tura masa wannan abin da ka kwafa a WhatsApp din. Shi kuma idan ya ɗauki abin ya yi kwafin ɗinsa, zai zo nan gurin wallet ɗinsa, sai ya taɓa sending ɗin nan. Ya taɓa sending ɗin, za a ba shi wani guri, sai ya pasting ɗin wannan abin address ɗin da ka turo mishi ɗin. Iyayen pasting, sai ya tura wannan Pi ɗin, ko guda nawa ne, sai ya sa adadin Pi ɗin da zai tura. Yanzu misali zan nuna muku yadda za ku tura shi Pi ɗin. So amma dai in ka zo nan, alhamdulillah, ka gama buɗe abin da ake cewa Pi wallet ɗin, kun gane? So bari in kai ku cikin Pi wallet ɗina ku gani, sannan nuna muku yadda mutum zai ya abu nan, abin da ake cewa sending coins to another wallet, kun gane? Kamar yadda suka ba mutane na matsayin testing.
Gane? So idan har ka riga ka bude, so in ka zo ka shiga nan, zai kawo ka. So no need ka ce dole sai ka bude ta browser ba. A asali an fi so ka bude ta cikin Pi app ɗinka. Kun gane? So amma ka sani fa, sai da Pi Browser za ka bude shi. Yawa, kar ka je baka sauke Pi Browser ba, ka je ka shiga cikin app don ka bude Pi Wallet. Ba shi da mahimmanci haka. So kun gane? Saboda Pi Browser ita ne gurin ajiyar wallet din. So amma so kun ga haka shine cikin Pi Browser. Kun fahimta? So in ka je cikin Pi Browser, idan ka gama bude wallet din da na nuna maka a cikin app din naka, suka koma cikin Pi Browser ka. In ka taba, za ta iya nuna maka nan gurin empty, ba komai. So ga nan gurin, sai ka taba shi. Yayin da ka taba shi, sai ka dan jira ta, za ta buɗe maka. Amma dai yanzu bari in koma muku cikin Pi Browser din saboda ku fi ganewa. Ku sani cewa dan mutum ya buɗe ta cikin app Pi app din shi, zai iya zuwa Pi Browser shi kai tsaye ya kalli wannan wallet din da ya buɗe. Yanzu kun ga Pi Browser na, kun ga tana dan bambanci ma a abin da su. Kun kalli na Pi, sannan kun kalli na Pi Browser. So zan taɓa ta. So yadda na taɓa ta, kun kalli yadda ta nuna cikin, kun ga exactly kamar cikin wancan na abu nan. So sai ka taɓa wannan na tsakiyar da aka rubuta Pi Wallet nan. Yayin da ka taɓa shi, zai nuna maka guri kamar haka. Kun kalla? So a nan gurin, wayancan kalmomin da kuka faɗin su za ka rubuta. Za ka taɓa guri kamar haka, sai ka rubuta ta farko misali, sai ka yi space, sai ka rubuta ta biyu, sai ka yi space, har sai sun ƙare. In ka gama rubuta su, sai ka taɓa abu na ɗin. To amma ni yanzu kun ga wayana tana da thumbprint, so zan yi amfani da thumbprint ne in shiga, ba sai na rubuta musu wannan kalma ɗin ba. Kun gane? Saboda kun ga nan, idan ka gama rubuta kalmomin, wannan abun za ka taɓa na saman nan dan ya bude maka wallet ɗinka idan wayar ka bata da thumbprint. In kuma tana da thumbprint, in ka zo nan, ba sai ka rubuta kalmomin nan ba. Kawai ka taɓa nan gurin, zai baka dama ka sa yatsan ka. In ka sa yatsan ka, zai bude. Yanzu bari ku ga, zan taɓa. So kun ga na taɓa, kun gani? So kun ga na sa yatsa na. So kawai za ku ga ya kawo ni cikin wallet ɗina. Kun galle? So kun galle, ya kawo cikin wallet ɗina. So yanzu misali idan na son tura wani coin, zan taɓa sending ɗin nan. So a yanda na taɓa sending, kun ga abin da nake ga muku nan, zai ce muku ku saka adadin coins ɗin da za ku tura. Nan kun ga dai ga balance ɗina, Pi ɗina, ga su nan guda 100. So zan sa misali, sai in sa mutum zan tura guda 50. So kun kalli, 50. So in na tura, in na sa 50, to nan gurin da kuka kalla an rubuta recipient address ina, kun kalla? So wannan shine address ɗin wanda zan tura. So misali shi ya je ya kwafa ya turo min a WhatsApp, sai in send da ko sai in danne nan gurin. Kun gane? Sai in pasting ɗin contract address ɗin. So ina pasting ɗin contract address ɗin, sai in zo sai in sa adadin Pi ɗin a nan gurin da suka saka amount ɗin nan, sai kawai sai in danna gurin da aka rubuta sending ɗin nan. So ina danna gurin da aka rubuta sending ɗin nan, shikenan, insha Allah na wuce wajen, na tura. So kun ga shi ma tura coins ɗin ba abu ne mai wahala ba. Idan zaka karɓa ne daga wajen wani kuma, kamar yadda na gaya muku, nan zaka taɓa. Yayin da ka taɓa, zai nuna maka guri kamar haka, sai suka kwafin ɗin nan ɗin. Ka gane? In kuma sharing zaka ka tura mishi zuwa WhatsApp ɗinsa don ya je kwafa, ya je ya turo maka sai. So wannan abu ne gaskiya mai kyau, yana da kyau duk wanda bai buɗe Pi Wallet bai bi wannan procedure. Insha Allah ba wani wahala, za ka buɗe Pi Wallet ɗinka. A sannan jama'a, kar ku manta da yi mana subscribing a wannan channel ta mai albarka. Mun gode, za ku ji mu insha Allah akan wani update kwanan nan.